Ya shigo mana live.
Wannan ƙungiya na baki ɗaya, Malam Ahmad
A yanzu ka
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kunna.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ya ‘yan uwa mata musulmi da sabon
Ya connect.
Na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, wanda ma iya cewa to local government, wanda Allah cikin nufin shi da ikon shi ya kaddari haɗuwar da ku a wannan majalisin mai albarka. Majalisin Ahlus Sunna, majalisi na ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Jihar Najeriya, kuma daraktan harkokin makarantu da ilimi na ƙungiyar na jihar Plateau, sannan daraktan ainihin AA Modibo Oil and Gas and Sons, Sheikh Abubakar Bala Gana, Hafizahullahu, ina gabatar mana da gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan rana ta 21 ga watan 8 a jerin watannin Allah guda 12, wato watan Sha'ban, kalandar addinin Musulunci shekaru 1445, wanda ya kasance 2 ga watan ƙirƙira, wato March, kwatanci faɗin shekarun haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam shekaru 2024. Allah cikin nufin shi da ikon shi, wannan majalisi ta ɗau babban bako wanda ina iya cewa ba ta taɓa samun kamar shi ba. Shi ne sakatare janar na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Jihar Najeriya ta ƙasa, wato wacce take ƙarƙashin jagorancin Fadilatul Dr. Imam Sheikh Abdullahi Bala Lau. Sakatare na ƙasa kuwa, sakatare janar, shi ne a Sheikh Alhafiz Al-Doktor Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Wato wannan ziyara ce ta musamman. Mun sani ana cikin gabatar da taron semina da da'awa da wa'azi na ƙasa baki ɗaya, ko in ce na ƙasa da ƙasa, a cikin garin Bauchi, babban birnin jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Sai wani babban dalili ya sa ainihin aka turo mana shi sakatare janar na ƙasa don gabatar da wani wa'azi na musamman a cikin garin Jos, wato a masallacin Abu Suleiman Islamic Center, wanda yake Nepa Road, Nasarawan 'Yan Shanu, cikin garin Jos, wanda cikin yardar Allah an gabatar da wannan wa'azin jiya da daddare. Kuma kafin Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe hafizahullahu ya zo nan cikin garin Jos, sai da ya buɗe masallacin Juma'a, ko ma in ce masallatai, a garin Nasarawa Eggon, jihar Nasarawan tarayyar Najeriya, kafin ya yi tazarce zuwa Jos. Kuma gashi yau ya sake dawowa cikin jihar Bauchi, jihar da ake gabatar da ainihin da'awa da wa'azi na ƙasa da ƙasa wanda za a karkare a yau. Gashi a wannan babban majalisi na musamman, ga dandazo na taron mata Ahlus Sunna. Muna yi wa malam barka da zuwa, kuma muna ƙara yi mishi fatan alkhairi tare da roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar shi da zuriyar shi albarka. Shi ma mai wannan majalisi, mai wannan gida, Fadilatul Sheikh Abubakar Bala Gana, muna mishi fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar shi da zuriyar shi albarka. Dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa wajen ci gaban addinin Musulunci, bayyane ko ɓoye, muna musu fatan alkhairi.
Ba tare da bata lokaci ba, da sunan Allah ina gabatar da Alaramma Muhammad Awwal, unguwar Mai Kawo, jihar Katsina, tarayyar Najeriya, ya zo ya ci gaba da karatu kafin ainihin gabatowar ko kuma karɓar karatu kai tsaye daga Dr. Alhafiz Ashek Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, Hafizahullah. Alaramma, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan majalisi mai albarka, majalisin wato Sheikh Abubakar Balagana. Ba shakka ina bibiyan nishaɗat ta'alimiyya wa da'awiyya da ake yi a wannan majalisi, da yadda ake karantar da mata, ake ilimantar da su, ake ƙara wayar da kansu akan addini. To ina addu'a da shi malam da ke wannan aiki da ku ɗalibai waɗanda da gudunmuwar ku wannan aiki yake samun nasara, da mu duka Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama koma a gare mu ranar tashin kiyama. Addinin musulunci dama ba addinin maza ne zalla ba, addini ne na mai maza da mata. Yadda namiji aka ce musulunci, haka mace ma aka ce ta yi me, ta yi addinin musulunci. Wani lokaci ma za ka ga matan kamar sun ɗan fi ɗiban kaso mai yawa. Wannan ya sa dole mata a ba su ilimi, dole a ilmantar da su. Idan ba a ilmantar da su ba za a samu matsala. Kamin bayyana Ahlus sunna a wannan ƙasa, mata ba a karantar da su. Ita mace an ce iya karatunta alam tara kaifa. Sannan sau uku aka yadda ta fita. Fitowar farko fitowa ta zuwa duniya. Fita ta biyu ran da za a kai ta ɗakin ta. Fita ta uku ran da aka ɗauko gawarta daga ɗakin ta za a kai makabarta. Kai da ka ji wannan karatun ka san shedan da ya shirya shi. Ba shi da tsarin Islam ba. Tsarin Islam, mace tana da gudunmuwa da za ta bayar cikin addinin musulunci. Mata suna ba da gudunmuwa da yawa. Mace Allah ya yi ta wata halitta ce mai albarka.
Shi yasa hankali na bai kwanta ba a rayuwa sai da Allah ya azurta ni da haihuwar 'ya'ya mata guda uku. Da daga 'ya'yana mata yawansu ya kai guda uku, to daga nan hankali na ya fara kwanciya. Kuma duk sanda na kalle su sai ce in Allah ya da aljannan ta nan nafi zamanin ta zo. Me yasa na faɗi haka shine saboda ita mace ita aikin ta kai mutane aljanna ne. Ita kadai Allah ya wannan baiwar. Idan tana ƙarama sunanta ya, na'am, ita ke kai iyayenta aljanna. Idan ta girma ta yi aure yanzu sunanta mai matar aure, ita take kai mijinta aljanna. Idan ta haihu sunanta mai uwa, ita take kai 'ya'yanta aljanna. Ita kowane mataki sukutan mutane ne take yi tana wurgawa cikin aljanna. Haka Allah ya yi ta. Namiji ne babu ruwansa ya rage naka. In ka ga dama ka shiga, in ka ga dama kar Allah ya sa ka shiga kai ciwon kanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yi wa mata wa'azi sai wata magana. Ya ce duk matar da Allah ya azurta ta da haihuwar 'ya'ya mata guda uku, ta kyautata musu ta kula da su, to 'ya'yan za su zame mata garkuwa daga shiga wutar jahannama ranar tashin alkiyama. 'Ya'ya mata guda nawa? Uku. Wata mata ta ce ya Rasulullah biyu fa. Annabi ya ce mai 'ya'ya biyu ma wayannan 'ya'ya mata guda biyu za su kai ta aljanna. Ashe mace rahama ce. Shegataka ce ta jahiliya yasa suka tsani mace ba sa son haihuwarta. Balarabin jahiliya ba musiba a wajensa kama a ce matarsa ta haifi ya mace. Qur'ani ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Sai ya daga.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Ya zai yi da jaririyar?
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
To kai shi ta kafaru.
ألا ساء ما يحكمون.
Allah madaukin sarki ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa. Idan ɗaya daga cikin su aka masa albishir aka ce matarka ta haihu, ya ce mu ko su, ka jo ta ce gantaka, mu ko su, aka ce su mace aka haifa. Inda yana cikin farin ciki da walwala, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasib. Ba za ka ƙara ganin farin ciki a fuskarsa ba, ba za ka ƙara ganin murmushi ba, fuskarsa za ta yi baƙin ƙirin, ya kuma shiga cikin musifa da baƙin ciki. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, saboda baƙin cikin an haifa masa ya mace sai ta tara kansa sai ya bar garin. Shi ne ya tawara min alqawmi. Ba zai iya zama cikin garin su ba idan matarsa ta haifi ya mace, kar ya zo wucewa ce ga wanda matarsa ta haifi ya mace. To sai ya fara tunani ya zai da wannan jaririya, ya zai da wannan abu da aka haifa masa. A yumci kuma ala hunin, ya ci gaba da riƙe shi a cikin wulakanci da tozarci, an mai su rufin tura ko kuma ya tona rami ya binne kawai a huta. An binne jarirai mata banda Allah ba wanda ya san iyakarsu a zamanin jahiliya. Wannan al'ada ta kyama haihuwar 'ya'ya mata ita ce ta wuna so har ta shigo cikin jahiliyar Bahaushe. Bahaushe ya ce an kuma. Mene ne an kuma? Mace ta haifi mace. Da Allah akwai shegantaka nan ko babu? Akwai wani Alhaji matarsa haihuwar farko ta haifa masa ya mace. A shirinsa ya baci. Haihuwa ta biyu ta ƙaro mace, ashe ya kumbura. Haihuwa ta uku ta ƙaro mace, ashe ya kusa ya fashe. Haihuwa ta huɗu da ta samu ciki kafin ta haihu sai sun same ta. Ya ce hajiya ina da wata magana da ke. Ta ce to Alhaji, wace magana ce haka? Ya ce kin san dai saboda ina son ke sa na aure ki a gidan nan. Ta ce ƙwarai da gaske haka ne, amma me kawo wannan magana?
Ya ce kuma gidan nan babu abin da ba na miki. Ta ce ƙwarai Alhaji, kana iya bakin ƙoƙarin ka. Ya ce amma duk da haka saboda rashin mutunci, haihuwar farko kika haifo min ya mace, ina gani na yi shiru ne ba ce komai ba. Ta ce to Alhaji, ni na ba kai ya mace. Ya ce saurara, ba na son maganar ki. An yi biyu, an yi uku, to billahi da wannan kana kika haihu mace za ki ga bala'i a gidan nan. Za ta magana ya tashi ya tafiyarsa. Wannan baiwar Allah da idan ta kama addu'a, ya Allah ka azurta ni da haihuwar ɗa namiji. Idan na haifi ya mace Alhaji zai wulaƙanta ne sake ni. Ba zama gidansa ne damuwa ta ba. Ina da 'ya'ya mata har guda uku, yanzu ma ina gidan baya ganin su da daraja. Idan na bar gidan za su wulaƙanta su tozarta. Ya Allah, dan in kula da waɗannan 'ya'ya mata kar su wulaƙanta, Allah ka tausaya min ka bani da namiji. Ashe Allah ya karɓi addu'arta. Tana haihuwa sai ta haifi ɗa namiji. Alhaji yana kasuwa aka je aka same shi aka yi Alhaji albishir. Ya ce ba albishir ba, me ya faru? Aka ce hajiya ta haihu. Ya ce ba ta haihu ba, ai bayani dalla dalla ba wani dudu dudu ta haifa. Aka ce ɗa namiji soja. Ya shi wuce, ai ba ma ƙyale ta ne. To yanzu tambaya na wuri shi ne, da Allah wannan ya san wa ke ba da haihuwa? Mace ce ke zaɓa wa kanta ɗan da za ta haifa ko Allah ne yake ba ta? Qur'ani mai girma ya ce lillahi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Aw yuzawwijuhum. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin samai da mulkin ƙasa duka na Allah ne. Ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya ga dama halittawa. Ya habu liman yasha'u inasa, yana ba wanda yake so ƴaƴa mata. Wa ya habu liman yasha'u zukur, yana ba wanda yake so ƴaƴa maza. Aw yuzawwijuhum zukurana wa inasa, ko ya masa miji ya haɗa masa maza da mata. Wa yaj'al man yasha'u aqima, ya ga dama kuma ya sa ka zama juya wanda bai haihuwa. Duk wannan shi ne Allah yake yi. Amma ba zai tambaye ku a wannan aya da aka zo maganar ni'imar haihuwa, ‘ya'ya mata aka fara ambato ko ‘ya'ya maza? Ya habu liman yasha'u inasa, sannan aka ce wa ya habu liman yasha'u, sai da aka ambaci ‘ya'ya mata kafin ambaci ‘ya'ya maza. Me yasa aka fara ambatar ‘ya'ya mata? Saboda su ke kai iyaye zuwa aljanna. Wallahi a filin kiyama za ki ga wani Allah ya fushi da shi, mala'iku sun kamo shi suna duka, ‘ya'yansa mata za su ce ya Ubangiji ga mahaifin wannan za a kai shi wuta, ya Allah ya riƙe mu da kyau ya kyautata mana, Allah ka tausaya masa ka ba mu cetonsa. Sai Allah ya ce ku je ku ceci baban ku kai shi aljanna. Mala'iku na shirye shi, an sha wata kwana da shi, za a yi jahannama da shi. Wannan ƴan mata za su zo su tare mala'iku su ce ku ba mu baban mu tafi da shi aljanna. Ko su waye? Mu ƴaƴansa ne. Daga ina kuka samu asirati? Ce Allah ya kansa ya ce ya ba mu ceton su. Mala'iku ce ku kama hannun baban ku kai shi aljanna. Ƴaƴa mata su za su riƙe hannayen uban su tafi na da shi left, right, left. Dattijo sai dai ji shi shiga aljanna. Amma wata kila sanda yake na duniya kullum fushi yake yi da su. Me yasa yake yin fushi da su? Yana fushi da su saboda ba za su iya tara masa duniya ba. Abin da ke da zafi da ciwo, hata ku ne kun tsani yaya matan. A da nake wai mace ba ta so ta haifi ya mace. Mace wai ta haifi ya mace ranta ya ɓaci. An kai ta asibiti ta sha wahalar naƙuda. Ta sha wahalar naƙuda. Amma abin da zai baka haushi shine tana haihuwa mai na samu da an ce mace Sai ta yi tsaki ko cewa kawo mata yar ba za ta yi ba. Amma da an ce namiji ne, namiji, Allahu akbar, Allahu akbar, kun mi koshi, kun mi koshi. Ta rufe shi har hawaye take wai tana murna ta yi namiji. Wataƙila wannan ya mace da kika jawo shi mai sa kika haife ta, in ta girma mahaddaciyar Qur'ani za ta zama. Wannan ɗa namijin da kike murna wataƙila ɗan Boko Haram ne. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Da Allah, da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, su waye suka fi zama matsala wa al'umma? 'Yan Boko Haram ɗin nan maza ne ko mata ne? Ba za a rasa mata a ciki ba, amma maza su ne su suka fi yawa. Ke da ke ɗauke mutane a ta ciniki mutum kamar rago, ana miliyan 7, ana da Allah ku rage karɓi miliyan 2. Maza ne ko mata ne? Yawanci yan ƙwaya da muke da su maza ne ko mata ne? Bokaye da ke harkar da al'umma da yawancin su maza ne ko mata ne? Sharuɗan marasa rijista da suke cewa suna raba aljanna maza ne ko mata ne? Kenan su waye masu kawo al'umma matsala? Barayin gwamnati da suka sace kuɗin Najeriya maza ne ko mata ne? Akwai matan ba yawa, amma mafi yawa su waye? Maza su ne suka fi yawa. Ita mace in ka haife ta tana gidan miji tana maka addu'a. Kuma ya mace ta fi ɗa namiji tausayi. Ya mace duk inda take a duniya ba ta mantawa da uwarta, ba ta mantawa da wa? Da uwarta, ba ta mantawa da babanta, duk inda take. Ɗa namiji daga nan da ya aure ya haihu, to da tsoho da tsohuwa a ranar ya masa takardar salama. Yanzu ta wa yake? Ta matar shi. Bahaushe ya ce da ka haifi ɗan boko gara ka haifa masa mata. Shi ɗan boko da uwarsa da ubansa ba sa cin moriyar arzikinsa. Wa ke cin moriyar arzikinsa? Matar shi ne. Ƙannansa ba za su je hutun gidansa ba, amma ƙannan hajiya suna nan sun babbace. Ta raba shi da kowa, ta raba shi da Allah, ta raba shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta raba shi da uwa da uba da dangi, duk ta sallame su. Ta mai da shi bawa. Shi ke biyan kuɗin makarantun ya ƙannanta, ba laifi ba ne. Abu ne mai kyau in kana da wadata ka taimaki ƴan uwan matarka, abu ne mai kyau. Ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai uwarka ta fi uwar matarka. Ƙarya nake? Babanka ya fi baban matarka. Ƙannenka sun fi ƙannen matarka. Dole sai ka riƙe wannan. Amma ɗan boko zai ce all family issues are under hajiya. Wani haka family suna ƙarƙashin hajiya matar shi. Uwarsa tana cikin family ko ba ta ciki? Kenan ita ma uwarsa tana ƙarƙashin wa? Uwarsa tana cikin family ko bai ciki? Akwai wanda turamin zannuwa ya siyo super wax masu tsada guda huɗu, da ya zo sai ba matarsa guda uku. Sai ta ga ya riƙe da ta ce wannan fa, sai ce wannan mahaifiya da abin nan iya na siya wa ya siya wa uwarsa ne. Kawai matar sai ta fara surutu, ni ban gane ba, kana so ka ce ita ma iya ta zama kishiya ta ce a gidan ko menene? In ba banda rashin sanin zafin dukiya, iya a shekarun ta ya dace da zani mai tsada irin wannan? In ba asarar dukiya da wani neman iyawa ba, to wace gwanin ta kai? To titi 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 titi. Aka rashin sa shi kuma sakarai ne. Ya ce to shi ke da ya haƙuri, ga ciki haɗa duka, in Allah ya kai mu gobe za a samu mana kwanne ruwa. Ai bakin da ya kwanne ruwa. A'a, ai kamata ya yi idan ka siya wa matar ka shirin zai uku, ka siya uwar ka huɗu. In ka siya mata biyar, ka siya uwar ka 10. Wa ta sha wahalar ɗaukar cikin ka? Wa ta sha wahalar naƙudar ka? In duk duniya za su gudu su barka, ba za ta gudu ta barka ba. To amma kai daɗin soyayya za ka soyu a jihar ruwa. A nan Abuja akwai wani mutum da na sani, ya zama babba a gwamnati, yana da gida Abuja da matarsa da uwarsa ke zaune a gidan.
Matar ta ce ita ba za ta zauna da uwar ba. Ta ce billahi lazi ni ba zan iya zama da ita ba. Yau na me? Ina yarinya karama ta sa da hawan jini, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ai dama nan Abuja ba wajen zaman ta ba ne. Shi gwamnati dan boko ne bai san addini ba. Yanzu ya kike so a yi, ya kike so a yi kuma da bai ne kauye. Wai sai zan samu uwar. Ina ki yi haƙuri. Allah ya gani na yi bakin ƙoƙari na. Saboda kira wani shashasha. Shi wannan da sauran da sagar da shashasha ba duka yi. Haka aka tattara tsohuwa aka mai da ita kauye. Bayan an mai da ita kauye, kusa abin da matar ta yi. Sai matar ta sa aka yi renovating ɗin apartment ɗin da uwar ke ciki. Aka canza tiles, aka canza carpet, aka canza kayan banɗaki, aka canza air conditioners, aka canza furnitures, aka kawo sabbin gidaje da kujeru, ga split air condition, komai aka gyara. Sai ta ɗauko wata daga ƙauye sai ta kawo ta ajiye a wurin. Yanzu ta kori uwarsa, ta kawo wa? Ta kawo wata. Da safe zai fita ofis ya zo ya gaida uwar mata. Uwarsa tana can kawai. Ita kuma uwar matan tana nan ana cin farfesun kaji da pepper chicken da cow tail da cow leg da pounded yam with vegetables da rice and beans with salad da mixed da shish kebab da omelette da liver and kidney. Ita kuma wata tana ƙauye, rabon da ta ci nama ta manta, har haƙoran da su yi dafi, in ta cije ki sai ya miki allura tetanus. Wani da haka bai gane shi na wuta ba ne. Duk abin da ya ba haushi ke. Wai har yanzu shi bai gano shi na wuta ba ne. Za ka ga honorable Abuja, ubansa zai zo daga ƙauye kwana 3 bai ga ɗan ba. Kuma ɗan yana cikin garin Abuja, wai yana majalisa. Da masu gadi za a bar tsoho yana kwana. Idan matar ta buga wa mijin waya, "Honorable, baba fa har yanzu yana nan." Ya ce, "Oh God, shi ma baba, I have been telling him that Abuja is not his place. I don't know why he come." Ka bar tsoho cikin talauci, ka ƙi ka masa aiki, don me ba zai ba? Ya ce yanzu yadda za a yi, ki ba shi 30,000 a sa tsohuwar Hilux ɗin ta ce ba ne, a ɗauke shi a kai shi Idu train station a wuce da shi. Amma idan aka ce baban matarsa ya zo, za ka sha mamaki a ranar. Shoprite zai je, ko wani Sahad Store, ko wani babban shago. Biskit irin na Turawa, madara irin ta Turawa, waye irin ta Ingila, har da wani chocolate da wani gudi-gudi da wani, haka za a riƙa kwasuwa. Ana lafiya, honorable ya ce, "Today na special day, my honorable in-law." Wai in-law ɗin ma har akwai honorable. Kuna ji idan ya mace ce za a yi wa ubanta haka? Akwai wanda isa za a yi wa uwarta haka? Saboda tana da tausayin uwa, tana da tausayin uba. Mace kenan. Kenan haihuwar mace albarka ce ko ba albarka ba ce? To amma ke kawai sun zo sun zuga ki. Wai shekara ki 10 da miji, ƴaƴan ki huɗu duka mata ne. An yi amarya ta haifi ɗa namiji, to shi kenan billahi lazi ta karɓe gida, ta karɓe gida. Yanzu ta Allah na kasancewa. Wai kun san menene ta Allah ta kasance? Idan ka ji mata a gida sun ce yanzu da ta Allah ta kasance, tsakanin ku da Allah mai suke nufi? Za a mutu ko? Wa zai mutu, ita ko mijin? Ba mijin ne zai mutu. Ita ba da ta Allah za ta kasance ta mutu. Sai ta ai ba shi muke jin tsoro ba, yanzu ta Allah na kasancewa.
Ita dai kullum kai za ta mutu ta kai ga makabarta. Ita matsiyaciya ita ce yancin gado. Gidan nan sai a tada ki daga ciki a ce baki da ɗa namiji. Wannan katuwar jin ita za a bawa, ita ke da yaya maza. Shi ke da ke kuma kin rure kin shiga bokaye. Akwai wacce yayanta duka 'yan mata ne. Aka yi amarya, amarya na da ciki, mijin ya mutu. To ba dama ya daban gado sai an gama aka haifa. Aka zo aka samu gida aka ce ki tashi tsaye ka ta haihu namiji. Uwar gida ta shiga bokaye. Aka yi ta tsafi. Ita amarya aka ce ke ma ki tashi tsaye, in ba haka uwar gida za ta sa ki bari. Ita ma ta faɗa bokaye. Aka shiga tsafi. Yanzu sai ka ce irin yaƙin ya ce da ɗin nan, idan uwar gida ta harbo na ta tsafe, amarya ta harbo na ta sai a kila shi a sararin samaniya. Ana nan ana nan kuma nan sai amarya ta haihu. Kun san me ta haifa? Ƴan tagwaye maza. Ina gaya muku ba gama idda ba, ba gama takaba ba. Amma amarya haka a sha ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga jagira, ga barbaɗa goshi, ga dangwala kumatu, ga hawayen masoyi, ga jalebe, ga aka sha kwalliya ita da ƙawaye. Aka kawo kira aka sa gidan kamar zai fashe. Amarya da ƙawaye ta ga fa kabarin sa a kusa mamacin. Amma an sa kiɗa kamar za a tara gidan. Sai tiƙa rawa ke. Ƙawayen amarya ana tafi, amarya na juyi, mai jego ana za ta ja kilo, lallai za ta ja kilo, kai kai za ta ja kilo. Da labarin tambaye ku. Ɗakan namiji ake buƙata ko mai albarka? Mai albarka ake so. Sai a haifi mace ta yi albarka tafi namiji. Akwai wanda na sani, wallahi na san shi. Ya haifi yaya maza sun kai wajen su 10, amma dukkan su liability. Dukkan su they are liability. Ƴaƴansa mata ke riƙe da shi. Ƴarsa mace ta farko ya ba ta tarbiyya, ta yi karatu, ta yi aure. Allah ya azurta su tare da mijinta. Ran nan tsoho yana ƙofar gida, mijin ya zo da katuwar mota. Ya ce, baba na zo da karaka ne wani wuri. Ya ce, ina za mu je yaro? Ya ce, akwai gida da na gina, ina so ka je ka gani, ka sa mana albarka. Ya ce, a Allah ya albarka. Ya shiga mota. Aka kai shi wani dankare da gida. Yanzu kai ka gina wannan gida? Ya ce, ƙwarai ne na gina shi. Aka shiga, ga department ɗin mai gida, ga department ɗin mata, ga na masu wanke-wanke, ga department ɗin yara, ga na baƙi, ga kaza, ga ko'ina. Tsoho ya ta al'ajabi. Sai da aka kammala gaba ɗaya, ya ne kalli da tijo ya ce, baba ka san wannan gidan na waye ne? Ya ce, ai ka gaya mun naka ne. Ya ce, ina wani amma naka ne, kai na ginawa. Ya ce, ban gane ki ka gina.
Najeriya kafin aka yi albashin yaro. Sai yaron ya ce, baba, nan Dubai tana da tsadar wahalar rayuwa, ka koma gida Jordan ka zauna, daga nan zan rinka tura maka duk abin da kake buƙata. Tsoho ya ce to, ya mai ya koma Jordan. Yaro ya yi amarya, tun daga ranar bai ƙara aikawa ya tsohon da ko kwabo ba. Aka kori tsoho daga gidan haya. Ya gaya wa yaron da yaron da bai taimake shi ba. Duk hanyar da za a bi, duk waɗanda yaron ya kamata su masa magana ya saurara, ba wanda ba ya magana ba. Kai ƙarshe tsohon nan sai da ya koma gefen hanya yake zama yana sai da jarida. Aka tambayi tsohon, an hira da shi, na kalli hirar. Aka ce ɗan naka ya san halin da kake cikin sana'a da kake yi? Ya ce ya kira ni a waya ya ce mai ya ji labarin na samu sabuwar sana'a, ina sai da jarida, to Allah ya bani sa'a. Shi ke zai ya je yawon amarya, shi da amarya sana mai ana shagoriya da jin daɗi. Tsoho yana can. Da Allah wannan ɗalibin da barin ɗan banza aka yi ya yi amfani ko bai amfani ba? Shi yasa kullum ki ta addu'a kina da ciki, Allah ya raba ki da dakon banza. Kun san dakon banza? Haihuwa ɗan banza. Duk wacce ta haifi ɗan banza ta yi me? Ta yi dakon ɗan banza wata 9. To in ba ɗan banza ba, a ce wai Alhaji ya je kasuwa, kasuwa ta yi kyau, ya yi ciniki, ya samu dakwalen kaji ya saya, aka musu gashi na musamman don kada su yi sanyi, ya samu sabbin womas ya siyo aka sa aka rufe, wai wanda matarsa zai kaiwa. Da ya matsa gaba ya gana sai da rogo, ya taba shi rogo da tafshi, ya ce a wannan ko rogo da tafshi zai dace da iya. Ya siya wa wasu rogo aka kulle a leda. Ga kula da kaji nawa na matar shi. Ranar bai dawo kasuwa da wuri ba. Sai cikin dare ya dawo. Da ya zo sai ya fara biki wajen tsohuwa ya kai mata rogo. Ya ɗauka tana bacci. Yana cewa assalamu alaikum, tsohuwa ta ce wa alaikum assalam, ta fito da hijabi a kanta da carbi a hannunta. Inda lafiya hada zuba ki kwanta ki yi bacci ba. Ta ce yi bacci. Ɗana ya je kasuwa ya wuce lokacin da ya kamata ya dawo bai dawo ba. Ban sani lafiya ko ba lafiya ba, ya bacci zai ɗauki idona. Ya ce ta ce sallah nake ta yi ina zikiri Allah ya kare kai dawo. Yanzu ka tunda ka dawo lafiya zan iya kwantawa yi bacci. To ina gashi ne rogo ne. Ta ce haɗa wahala aka mana. Baiwar Allah. Sai na gode, na gode, ta karɓa ta shiga ɗaki. Ga kula sa ta kaji a makale. Ya wuce ina ɗakin matar shi. Ya je samu matsiyaciya ta kulle ƙofa. Ta kunna iya condition tana ta shiga bacci. Ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa shiru. Ya bubbuga shiru, kai dai gane haka nan ba ta arziki ba ce. Ya aje kula ya fara ɗauki ba da ƙofa. Ya rinka ba ƙofa naushi da ƙafa. Dan yar ta farka. Tana zuwa tana buɗe ƙofar ta kalle shi. Ta yi wani irin tsaki. Bayan ta masa wani ƙaton tsaki. Ko magana ba ta masa ba ko barka da zuwa. Kawai ta juya abin da ta je ta kwanta kan gado. Ya ce haba, na dawo daga tafiya ba mara ba ba sarki zuwa ba kuma. Ta ce kai saurara ka shi, ba na son rashin mutunci. Ni ba ce dole sai ka dawo gidan da ka kwana ba. In ka san ka yi dare ka tsaya can inda kai daren ka kwana. Amma ba zan sai na yi bacci ka zo kana bubuga min ƙofa kana yanke min bacci ba. Ka sa kai na ya ciwo a banza da ni. Ni billahi da ko san da nake gidanmu in ina bacci. Allah ya fara saka wa tsohuwa ko ya fara saka mata ba?
Ya shiru, ya ce to ga kaji na sayo miki. Ta ce a je can. Ta ja bargo ta yi kan uku da soke ta kalli bango. Aka bashi tsaye riƙe da kula. Yana tunanin ya koma mata ita kunkuru da ko kuma wata ita ne. Kenan idan za ku nemi yaya, ku nemi yaya masu albarka. Kar ku damu da sai kin haifi ɗa namiji. Yadda Allah ya baki nan riƙe take mutunta ta. Baki san me Allah zai mai da ita nan gaba ba. A mata Imran ai ta samu ciki. Me ta yi burin ta haifa ɗa namiji? In qalat imra'atu Imrana.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Aha. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا وكفلها زكريا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Wa ambataha nabatan hasana wa ambataha nabatan hasana. Yawa.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Idan Allah ya baki ya mace ki gode wa Allah. Mata Imran ta samu ciki. Ita ta san menene amfanin haihuwa. Shine a haifi ɗa mai albarka ya amfani addini. Sai ta yi addu'a. Ta ce ya Allah, jaririn da ke cikin nan nawa na ‘yanta shi, in na haife shi ban so ya ɗebo mun ruwa ko ya kawo mun abinci ko ya kawo mun sutura ko ya kawo mun itacen girki, ban so ya mun komai, na ‘yanta shi, Allah kai kaɗai nake so ya yi hidima. Shine inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Ta ce fa taqabbal minni, ya Allah ka karɓa mu, innaka antas samiul alim. Lalle kai mai ji ne ya Allah, kuma kai masani ne. Wannan baiwar Allah ta yi addu'a. To ana nan ana nan sai ta haihu. Ta ɗauka za ta haifi ɗa namiji da sai ta haifi ya mace. Ta ce a rabbi inni wa za'atuha Musa, ya Ubangiji gashi ko mace na haifa. So nake yaron ya je ya jihadi, ya hidima wa masallaci, ya yi da'awa, ya wa'azi. Wannan aiki ya fi dacewa da namiji fiye da mace. Walaysa zakaru kal unsa, ɗa namiji ba kamar mace ba ne. Amma ya Allah ba matsala, abin da ka bani na gode. Fa inni sammaituha Maryam. Ya Allah, wannan jaririya na sa mata suna Maryam. Maryam. Menene ma'anar Maryam? Da Larabci shine al'abida, mai ƙoƙarin ibada. Kuma Maryam ta ansa wannan sunan, sai da ya zama na duk duniya wannan jaririyar ta girma, duk duniya ba mata da ke ibada wa Allah kamar ta. Suna ya bi ta ko bai bi ta ba? Ana akwai abu guda biyu.
Abu na farko, wa ya sa mata suna? Eh? Babanta ko mahaifiyarta? Kenan ya halatta mace ta sa wa ɗanta suna. Haka ne? To mu ya za suna ke cewa a nemo liman. A kira liman, kun san su suka san addu'a suna. Menene addu'a suna? An ban da ke yar ƙauye addini. Addu'a suna gidan wa? Yanzu wannan da za ta sa wa ɗan suna mai ta yi? Wa inni sammaituha Maryama, ya Allah na sa mata Maryam, shikenan. Ba wani karatun suna. Wa inni sammaituha Maryam. In kika haifi ya, in miji ya baki dama kina iya sa mata suna. Wa inni sammaituha Talatu, Talatu ta tabbata. Wa inni sammaituha Ta'asumi. Wa inni sammaituha Yakura. Yakura ta zo ko ba ta zo ba? Yakura ta zo. Wa inni sammaituhu Na Asabe. An gane wannan? Duk bidiyoyi ne aka ta kirkirowa, wani karatu yankan cibiya, wani hada yankan cibiya, wani akwai karatu yankan cibiya. Sai a nemo wata tsohuwa ta sha bidiya ta koshi. Wai ita ce ta iya karatu yankan cibiya, sai a bata. Yaro tun da ya zo duniya zai fara tuntube da bidiya. Wai ɗa namiji ne, sai da ce assalamu alaika ya Muhammadu, ka zo da kanka ba saƙo ba, ƙiƙir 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 ƙiƙir. Idan mace ce assalamu alaiki ya faɗi matu, kin zo da kanki ba saƙo. Duk bidiyoyi da naki. Mata da koyon ka ba sa yi, ba su gane sun yanka ya halatta ce ba. A ta yawo da kaza da zakara da wuka da buta ana neman liman yanka. Wai shi ya karatu yanka. Mene ne karatu yanka? Bismillah an gama. Ko kina jinin al'ada, ko kina jinin biki, ko akwai jaraba a jikinki, da kin ce bismillah kika yanka ya halatta ce. Malamai ko suka yi su yadda su gaya wa mata suna iya yankawa da kansu. Kun san me yasa malaman bidiya suka ƙi su koya wa mata karatu yanka? Saboda duk zakaran da suka yanka shi limamin shi za a ba wuya. To tunda za a ba shi wuya ba zai da wuya ya kubuce ba. Sai aka bar mata cikin jahilci. Allah ka tsare mana. Ta ce ya Allah, da jaririyar nan tawa da abin da za ta haifa, ina roƙon ka tsare su daga sharrin shaitan. Wallahi wannan addu'a Allah ya karɓa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkan jaririn da za a haifa, jaririn na fitowa duniya shaitan ya yi wa max. Yana fitowa shaitan zai su kuri jariri. Manzo Allah ya ce fa yastahilu sarika, sai ka ji jariri ya tsare ihu. Wannan kuka da jariri yake haifo shi, shaitan da yake zungurarsa. Manzo Allah ya ce duk duniya mutum biyu ne shaitan bai zungura ba da aka haife su, da Annabi Isa da mahaifiyarsa. Saboda addu'ar da kakar ta yi, ta ce wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ka ba mu yaya masu albarka. Kenan abin da ake buƙata ki samu, ki samu ɗa mai albarka. Mata, ku sani aiki ne babba akan ku jajawo tarbiyyar yara. Akwai abin da yake damuna. Manya-manyan maluma da ake da su a Najeriya, da manya-manyan farfesoshi da ake da su, da doktoci da ake da su. Kowa da za ka bincika wace ce uwarsa, sai ka samu wata uwar ko firamare ba ta yi ba. Haka ne? Wata ko sakandare ba ta yi ba. Amma ta haifi Farfesa. To mu kuma yanzu ga mata yanzu sun yi ilimi. Wata ta yi firamare, wata ta yi sakandare, wata ta yi diploma, wata ta yi digiri, wata ta yi masters. Amma kuma ta kasa haihuwar ɗan da za a yi masa training ya zama malami. Saboda me? Farro matashi ne. Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi arziki. Sai da ya je GRA ta garin Madina, A nan ya sayi fili, ya gina katafaren gida, ya samu wata yarinya mai addini da ta fito daga gida mai daraja ya auro. Kusa abin da zai ba ku mamaki, amarya ta samu ciki, sai wannan matashi ya ji ana kira cewa ga wata tawagar sojojin musulunci za su tafi jihadi. Sai sha'awar jihadi ya kama shi, ce shi ma zai tafi jihadi. Zai tafi jihadi shi ma. To ya za a yi? Ya zauna da matar, ya ce gashi zan tafi jihadi, amma ga dukiya ta na damar miki, duk abin da ke ya kamata ki yi. Da yake mai addini ce, ta masa addu'a, ta masa fatan alkhairi. Yanzu ya kama hanya ya tafi jihadi. Kun sa abin da zai ba ku mamaki? Idan an je wannan garin an buɗe, musulmai sun ci nasara, an yi nasara, sai a wuce wani gari, nan ba a je a buɗe garin. Haka ya yi ta bi ana ta yaƙi, bai dawo ba sai bayan shekara 20. Da Allah ka bar garin ku kai tafiya ka dawo bayan shekara 20, za ka gane gidanku? Saboda haka wannan bawan Allah da kire gane gidansa a Madina. Da daddare yana kan doki ya shigo, yana shiga sai ga wani garjejen ƙato ya fito daga ɗakin matarsa.
Wani mai ɗauka jibinsa ya riƙa wannan jibinsa.
Ai kuwa duk daga kan doki.
A fejin malam kawai ake.
Ya ce, kai, Me ya kawo ka ɗakin matata?
Fejinsa ne ba wani. Ɗauki link ɗin.
Ka shigo mun cikin gida.
Ma ya samu damuwa a admin.
Wannan matashi ya ce, a Wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama.
Ba wanda ba mu admin kawai mu ɗauki link ɗin mu. Ba ku
Ka shigo gida na kuma kana tuhuma ta?
Zuwa bari.
Kan ka ankara sun rukume da kokowa. Matar tana cikin ɗaki ta ji kamar gida zai rushe saboda ƙarfafa guda biyu.
Ina da gyaran mota ne zan je.
Wannan ga ƙarfin matasantaka, wannan kuma ga tsohon soja. Sai ta leko, tana lekowa sai ta ga mijinta ne ya dawo.
Mota ne kawai ta rikita ni wallahi.
Nan take cikin farin ciki ta wata magana, ta ce, ya Rabi'a, innahu abu, ya kai Rabi'a, wannan babanka ne, shine mahaifinka. Da kokowa ake ta gwada ƙarfi, yanzu kuma kokowa ta koma ta rungumar juna da kuka da sumbantar juna. Daga nan shigo ɗakin matarsa, wannan saurayi ya wuce ɗakin shi. Yanzu wannan ɗana da ta ce ɗanka wanda kamar cikinsa. Uban ya ta murna, ya ce, ya kika da dukiyar da na bar miki? Ta ce, Allah ya kai mu gobe zan maka bayani. Yanzu asuba ta yi, wannan mutum ya yi alwala zai je masallaci. Ya ce, uwar ta zo, Rabi'a, mu tafi masallaci. Uwar ta ce, ai shi Rabi'a tun kiran sallar farko ya tafi masallaci, kai ya saura yanzu. Wannan mutumin tun daga nan ya ji farin ciki a ransa.
Allah ya taimake ka.
Lalle dan sannan ɗa ne mai ɗa ne mai addini. Daga nan ya kama hanya ya tafi masallaci.
Dora wannan akan shafuka.
Yanzu an yi sallah masallaci an gama, sai ga wani matashin malami a zaune ya sa alkyabba ga rawani.
Gama kana iya cire.
Yanzu in na ce zan
Duk manyan malaman Madina sun kewaye shi, shine malamin su, wanda matashi yana karantar da su.
Dama da ka nemi wani admin ɗin wanda yake admin kawai sai
Wannan bawan Allah ya tsaya yana kallon ikon Allah.
tura mana admin.
Yaushe Madina ta canza haka yara suke karatu?
Kuma yanzu ba za a iya ɗaukar linkin daga live ba, dole sai daga admin.
Masu Qur'ani su yi, masu hadisi su yi, masu adab su yi, masu tarihi su yi.
Ai ni ɗin ma asalin
Duk darasin da aka zo sai ya ji wannan malamin kamar darasin da ya fi ƙwarewa kenan.
Tukun.
Eh, kafin mu iya ɗaukar link.
Bai san san da ya fara kuka ba saboda mamaki.
Wayoyin nan biyu su ne wannan.
Sai ya tambayi wani kusa da shi, ya ce, da Allah wannan malamin wane ne? Ba ka san shi ba, to amma kai bako ne a garin nan. Ya ce, i to, bako ba bako ba, ɗan garin nan ne dai, amma yau rabona da garin shekara 20. Sai mutum ya ce, to ba za ka san wannan malami ba, don wannan malamin shi ba bai wuce shekara 20 a duniya ba.
Bai koma ba mai.
Ya ce, ya sunan shi? Ya ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Rabi'atul Ra'ayi ya ce, ya ce ba taɓa jin suna haka ba. Ya ce, a asalin sunan Rabi'a ne.
Yanzu ma
An ƙara an ra'ayi aka ce Rabi'atul Ra'ayi, saboda a yanzu a kan Madina idan wannan malamin ya bada fatawa, duk malaman Madina sukan sauka daga ra'ayinsu su dawo kan fahimtar shi. Shi yasa sai aka sanya mashi Rabi'atul Ra'ayi, shine mufti am na Madina gaba ɗaya.
Wannan bawan Allah ya tashi ya kamo gida, hanya zuwa gida cike da mamaki. Yana zuwa, labarin da ya fara ba matarsa kenan: "Kin ji wani abu da na gani a masallaci? Yau shi yara suka karatu irin wannan a Madina?" Sai mata ta ce, "Ka tambayi sunan malamin?" Ya ce, "Ina tambayi, an ce sunan sa Rabi'atul Ra'i." Ta ce, "Ai ba wani ba ne, ɗanka da kuka yi kokowa je da daddare shi ne malamin da ka gani." Ya ce, "Yanzu wannan ɗana ne?" Ta ce, "Kwarai ɗanka ne." Ta ce, "Ba kana tambaya na dukiya da kamar ya muka da ita ba? Malamai na rinka baiwa suna ilmantar da shi har ya kawo wannan matsayi." Nan take wannan soja ya fashe da kuka, ya ce, "Akwai dukiyar da na zo ne ta ganima, ita ma a ɗiba a je a raba wa malaman wannan yaro." Abin da zai ba ku mamaki, hatta Imamu Malik, shugaban mazhabar Malikiya gaba ɗaya, yana cikin ɗaliban Rabi'atul Ra'i. Wace ce ta tsaya ta tirin ɗin shi har ya kawo wannan mataki? Mace, mahaifiyarsa. Kenan yanzu ya saura ke kuma, wa kike mana training? Ya kamata mu samu wanda za su yi mana training na manyan maluma irin wayannan. Ki tsaya, ko ana ha maza ha mata, sai ɗanki ya samu ilimin da ya dace samu. Ko ana ha maza ha mata, sai ya haddace Alƙur'ani mai girma. Idan muka samu wannan, cikin gajeren lokaci duniyar za mu iya canza ta. Yan uwa, ana nuna mana lokaci yayi, kuma babu shakka lokaci yayi. Hantsi ya kalli ludayi. Ina addu'a Allah ya muku albarka. Maluman da ke karantar da ku, Allah ya musu albarka. Ilimin da kuke koya, Allah ya masa albarka. Waɗanda ba su da miji a cikin ku, Allah ya ba su miji na ƙwarai. Kuma Allah ka sa daura auren kafin watan azumi.
Duba da Allah, za ka ba mu link in page za su linkin a page kansu.
Ya Allah, muna roƙonka, wanda suke gidan haya, Allah ka buɗa musu ka ba su da kanta. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda ake fama da talauci a gidan, Allah ka yalwata musu. Wayanda ake kokowa da masara, Allah ka ba su ikon da masara. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suke da ciki a cikin ku, Allah ya sauke su lafiya. Waɗanda kuma suka samu ɗan, Allah ya mashi albarka. Wacce take rigima da kishiya, Allah ka sulhunta su. Wacce take rigima da uwar miji, Allah ka daidaita su. Wacce dangin miji suka sa ta a gaba, Allah ka kwato mata haƙƙinta. Ya Allah, muna roƙonka, wacce ɗanta ko mai gidan ba lafiya, Allah ka ba da lafiya. Ya Allah, wacce mijin ya kangare, in ya fita da dare bai dawowa sai tsakar dare, tun ɗan kwali na gaban goshi har ya koma tsakiyar ka, har ya kai ƙeya, har ya isa ƙasa, bai dawo ba. Ya Allah, ka gyara mata mijinta yadda ana sallar isha zai dawo gida ba zai fita ba. Ya Allah, wacce ɗan yake shaye-shaye, Allah ka shiryar mata. Ya Allah, wacce ita kaɗai ce kuma babu kishiya, Allah sarki bai wa Allah, ita kaɗai a cikin gida, abin tausayi. Ya Allah, ka buɗa wa mijinta ya samu amarya ta ƙwarai ya auro domin su zama su biyu. Ya Allah, duk wanda bata ce abin ba, Allah ka sa a mata kishiya guda uku a gaba. Yawa sai kun iya cewa amin. Amma idan Allah zai ba ku kishiya da naku ta ƙwarai. Amma muguwar kishiya mai zuwa gidan boka, kar Allah ya bari mijin ku ya aure ta. Allah ya sa in ya ganta ya ganta baka irin kamar bayan tukunya. Allah ya sa in zai je gidansu hira ya bata kai ya sake dawowa ɗaki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu akan wannan shafin.
A Sheikh Dr.
Duk wani program da a yi, za mu iya zuba shi ko da sun kai shafi 1.
Muhammad Kabir Haruna Gombe, babban sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, Allah ya saka alkhairi.
Ko a national, in dai kai kana buƙatar
Wannan majalisi alal hakika yau ya yi babban kamu.
Da a dora muku a kai.
Domin da ya tashi kamowa sai ya kamo babban.